Bismillahirrahmanirrahim. Jalli Joga, babi na 27. Amma sai Lami ta tsaya ba tare da ta fito ba, tana son gani gudun tsirar gwaggon. Tana nan a tsaye sai ta hangi fitowar Baballe a guje. Don haka sai ta dakata sai da ta ga Gwaggo ta fito sannan ta buɗe ƙofar ta fito. Ta mara wa Gwaggo baya. Gwaggo ganin fatalwar ta biyo ta sai ta ƙara mai a gudun da take yi. Lami kuwa tana zuwa zauren gidan sai ta tsaya ta ɗauko ledar ta ta cire kayan ta saka nata. Ta ɗauki ledar ta fito ta kama hanyar gida. Tana fitowa ta hangi Gwaggo da jikanta Baballe suna kwasar tsere, shi a gaba ita a baya. Don haka babu wanda ya gane Gwaggo, kowa sai mutane suka fara darewa. Dan Baballe yana gudu yana faɗin, "Jama'a, gawa da rai, jama'a kowa ya tsere, ga gawa nan da ƙafarta." Mutane jin furucin Baballe sai kowa yake ƙoƙarin tserewa ganin Gwaggo da farin kaya, har da auduga a hanci, ga kuma ƙafa ko takalmi, sai zabga gudu take. Sannan abin da ya ja hankalin mutane yacce take bin Baballe, shi ya tabbatar musu cewa mugun abu za ta yi masa. Don haka kowa sai ya shiga gudu ƙafa mai na ci ban baki ba. Gaba ɗaya sai hanyoyin garin suka zama filin tsere. Kowa ta kai ta kai yake, yara da manya, maza da mata. Wani mai caji a bakin titi tun kan su Gwaggo su ƙaraso ganin mutane suna ta gudu. Don wasu maganar da Baballe yake faɗa suke jiyowa kawai idan suka hango su. Shi da gawar kamar yacce yake faɗa, sai su fara tsere. Haka ce ta kasance da mai caji, ganin mutane suna guduwa sai kawai Iliya mai caji ya fara kuka. Hannu biyu ya ɗora a kai yana faɗin, "A kawo mini taimako jama'a, a kawo mini ɗauki. Wayoyin mutane da na sanya a caji sun fi 100, wallahi iPhone 11 ma guda bakwai ce a shagon nan. Idan na gudu ɓarayi suka ɗauka babu wanda zai ɗauki asara, kowa cewa zai yi sai na biya shi." Ya faɗa yana ɗaga hannuwa ga mutanen da ke zuwa fu fu suna wucewa da gudu kamar motoci, amma babu wanda ya kula shi, kowa ta kansa yake yi. Wani saurayi ne ma ya ɗaga murya ya ce, "To sakarai, sai ka tsaya gawar ta yi awon gaba da kai, sai mu ga a inda za su samu mai musu cajin nan gaba." Cewar saurayin yana zabga gudu ya wuce. A daidai nan sai ga Baballe a sakane, don zuwa lokacin kayan maye sun sake shi. Don haka ba a buge yake ba, yana zuwa saitin shagon Iliya mai caji ya ce, "Ka yi ta kanka aradu, ga ta nan." Baballe ya faɗa yana yin wata uwar sufa a saitin shagon, amma bai tsaya ba ya ci gaba da gudu. Iliya mai caji ganin Gwaggo ta kusa ƙarasowa, da yake lokacin Baballen ya ɗan bata rata, kasancewarsa saurayi sabon jini, ita kuma akwai jikin tsufa, duk da ita ma gudun take zabgawa kamar ta ari ƙafar kare, dan ita ko waiwaye ba ta yi, bar ta hangi fatalwar mijin nata. Tana biye da ita ko kuwa kawai dai ta san yacce fatalwar ta buɗe ɗakin ta fito a guje, to tabbas ko shakka babu tana biye da ita. Iliya mai caji hango Gwaggo ya sanya ya kama shagon cajin nasa sai kinkima ya ɗora a kansa, don yana ganin akan ya bar wayoyin jama'a a ɗauka a kai shi kurkuku gwara ya sungumi shagon gaba ɗaya. Haka yake ta ƙoƙarin sungumar shagon yana yi yana waiwayen gawar da ya ga ta kusa zuwa wajensa. Ganin dai shagon ba zai ɗauku ba, sai ya koma ya leƙo wayoyin jama'a da ke caji, sai walwalin cajoji ne da ke kawo haske yake masa walwal a idanu. Haka Iliya ya shiga ɗaga wayoyin hannu alamar bye-bye, yana share hawaye. Duk da a kiɗime yake amma yana jimamin barin wayoyin, gashi kuma su ba za su ɗauku a hannu ba saboda yawansu, kuma ba ya ɗau wasu ba ya bar wasu. Abin dubawar ma ya ce ya hango gawar na dab da zuwa a guje. Yana fitowa ganin ta kusa cin masa sai ya zuba a guje, har ya fara gudu sai ya tuna ashe fa injin sa ya samu matsala, wanda ya kunna yau ba nashi ba ne. Don haka a sukane ya dawo ya rarumi injin nan da yake a kunne. Ya ɗaga ya ɗora a kan sai ya fara ƙoƙarin gudu da injin a kansa. Yana ƙure tsawon wayar jikin injin sai kawai ya ji an janyo shi baya. Hakan ya daidai da kusan zuwan Gwaggo saitinsa. Dab da dab tana tiƙar gudu. Ai Iliya bai san lokacin da ya saki injin ba, ya cire takalmi ya haura kan hanya. Sai ganin sa ya har ya kusa taddo Baballe da yake zabga gudu babu ƙaƙƙautawa. Haka ake wasan tsere gaba ɗaya an rikita jama'a. Wasu na shiga gidaje suna ɓuya, wasu kuma idan suka zo shiga gidan sai wasu su banke ƙofar. Haka za su juya su ci gaba da zagayawa. Gudu wasu ma mutanen shiga gida baya zuwar musu. Gudun kawai suke na ceton rai. A wata mararraba ne aka raba inda Baballe ya samu ya bi wata hanyar daban. Haka ma Iliya mai caji da yake ta zubar hawaye kamar babu gobe. Sai kuka yake mai sauti yana gudu yana faɗin, "Wayoyin mutane, injin aro, wayyo ni Iliya." Shi ma yana samun wata hanyar sai ga shi a sakane. A wani layi ne saurayi da budurwar suna tsaye suna hira, saurayin sai zabgo mata ƙarya yake yi. Ana cikin haka sai ga babar budurwar ta fito tana riƙe da hannun wata ƙaramar yarinya.
Tana zuwa saurayin ya yi saurin durƙusawa ya shiga gaishe ta, tana amsawa. Kamar daga sama sai suka ga wasu mutane a guje kamar an jeho su suna faɗin, "Kowa ya ta kansa, ga matacciya nan gawa da rai. Gawa tana sanye da likafani ta bazamo gari." Jin wannan furuci da jama'a suke sai kawai budurwar nan ta fita a guje, ta kama hanyar gida, dama aikenta aka yi. Shi ne saurayin ya tsayar da ita da yake inda suka tsaya ɗin kusa da gidan su budurwar ne. Babar budurwar jin abin da jama'a suke faɗa sai kawai ta fara karkarwa babu zato babu tsammani. Sai suka ji daga wani masallaci ana magana a lasifika ana cewa, "Jama'a kowa ya kama 'ya'yansa, kowa ta tafi gida domin an samu fatalu ta bazamo gari, tana nan komai yana iya faruwa." Ƙafar saurayin nan ne ta fara karkarwa, dama shegen tsoro ne da shi kamar farar kura. A jin maganar nan sai duk ya ma rasa inda zai fi yake ta diddiftu. Babar budurwar nan kuwa da sauri ta tsuguna tana cewa, "Ƙaramar yarinyar nan da ba za ta fi shekara 3 ba, Zainab, hau mu tafi." Saurayin nan kuwa da yake a ruɗe ya ma rasa ta inda zai bi kar su haɗu da gawar, don haka yana jin babar budurwar nan da ta tsuguna ta ce Zainab ta hau, sai kawai ya yanke hukuncin hawa bayan matar don yana ganin hakan ne kaɗai zai tseratar da shi daga haɗuwa da gawa. Haka ya matsa da sauri ya ɗaga ƙafafu ya haye bayan babar budurwar nan. Ita kuma babar budurwa da take a ruɗe sai kawai ta miƙe tsaye ɗauke da goyon ƙaton saurayin nan, wanda tsoro da fargaba ya hana ta ji nauyin saurayin. A haka ta shiga zabga gudu don tsabar ruɗewa ma gaba ta yi a maimakon ta yi hanyar gida. Saurayin nan kuwa ya saka hannayensa na gardi ya maƙalƙale wuyan babar budurwar nan. Haka ta bi sahun ayarin wasu mata da suka taho a sakane. Kowacce ta tattara ƙasan zani don samun damar tsula gudun ta babu kama hannun yaro. Babbar budurwar nan tana gudu da ƙyar ga wani uban jigata da ta yi, saboda nauyin goyon da ta yi. Ita kuma yarinyar tata suna tafiya ta juya da gudu ta tafi gida tana kuka. A maimakon ta bi bayan uwar yau ta ga tsohuwarta ta goyi gardi a maimakon ita. Babar budurwar tana gudu ta ga gidan aminiyarta a buɗe, da gudu ta shiga, tare da banko ƙofa. Suna zuwa suka ga ƙofar ɗakin a kulle, mutanen gidan suna cikin ɗakin, don haka wani kicin na langa-langa babar budurwar nan ta shiga, tare da tura ƙofar langa-langar, wacce ta kusan cirewa ta ɗauki turmi ta danna a jikin ƙofar ta ce, "Wash Allah, lallai yau na yi gudu, wa ya ga surau?" Kowa sai gudun ceton rai yake yana gudun fanfalaki. Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Dama ba ka ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba. Sakko Zainab, a yau kin yi nauyi kamar buhun siminti. Da farko ban ji nauyinki ba sai daga baya. Cewar matar tana ƙoƙarin sauko da Zainab daga bayanta. Sai lokacin saurayin nan ya shiga tsillo ido jin za a sako shi daga baya. Kuma bata san ba Zainab bace a bayanta. Ƙaton gardi ne. Tana miƙa hannu za ta sauko da Zainab daga bayanta sai ta ji ya sauke hannunta a kan wata ƙatuwar ƙafa. Sai mamaki ya kama ta, ta ce, "Zainab." Shiru ya bai amsa ba sai ta janyo shi daga bayan nata. Sai ga saurayin nan yana zara ido ta cikin hasken farin watan da ya hasko kicin ɗin. Da yake hadirin da ya haɗu ɗazu duk ya baje har wata ya fito da taurari. Wani irin zaro idanu ta ganin saurayin ‘yarta fa ya gaishe da ita ɗazu. Cikin haushi ta ɗauki tukunya a kicin ɗin wacce aka yi tuwo a ciki, sai aka ɗora ta a garwashi kan ƙanzon ya fita. Haka ta ɗauki tukunyar da zafinta ta rufa wa saurayin nan a kansa. Ai kuwa ya shiga ihu yana kiran, "Wayyo jama'a, a taimaka, za ta dafa ni. Za ta yi kisan kai, na hau bayanta saboda in tsere wa gawa. Amma kuma gashi na yi gudun gara na tarar da zago." Ya faɗa yana ci gaba da ihun har lokacin kan nashi yana cikin tukunyar. Haka matar nan ta ƙara danna masa tukunyar wannan tana faɗin, "Inye ina dalili haka kawai gardi da kai a maimakon ka sunkuya ka ce babar budurwa ta hau in goya ki mu gudu. Haka kawai kai da girmanka kana namiji sai ka haye mini baya in rinƙa zabga gudu da kai a baya har da kama wuyana ka ƙanƙame kamar ka samu linzamin doki. Ni kuma duk tunanina Zainab ce na rinƙa sheƙa gudu da kai." Ta faɗa tana sababi don abin ya mugun ɓata mata rai. Sai da ta gaji da ihunsa sannan ta cire masa tukunyar ta janye turmin daga bakin ƙofa ta buɗe ƙofar ta ce, "Maza ka san inda dare ya yi maka, ba za ka saka ni a bakin duniya ba. A ce ma wata baɗalar nake aikatawa da kai a cikin nan. Mutane ba a iya musu, daga sun ga abu sai su yanke hukunci ba tare da bincike ba." Ta faɗa tana sakar masa wani uban ƙulli a baya, wanda har sai da ya gantsare cikin gudu ya fito. Daga kicin ɗin ya fita da gudu, ya buɗe ƙofar gidan ya fita. Ita kuma tana fitowa ƙawarta ta ƙwala mata kira suka buɗe mata ɗakin da suke ciki ta shiga. Don kowa ya ji sanarwar da aka yi a lasifika, banda ma wanda suka dawo gidajensu a guje.
Saurayin nan yana fitowa hakan ya daidai da zuwan Gwaggo tana gudu wasu 'yan mata a gabanta tana bin su suna cewa, "Ga ta nan, ga ta nan." Ai saurayin nan yana ganin haka sai shi ya bi sahu, suka shiga zabgar gudu da 'yan matan. Gwaggo tana biye da su, don ita fitsari dai ta yi shi ya fi a ƙirga. Don ita ba ta gudunta da mutane suke yi take ba, ta fatalwar da ta biyo bayanta take, don haka ita ma gudun ceton rai take yi. Mai gari da yake zaune a kan kujerar katakonsa ana fadanci shi da tawagarsa da suke zaune a kan tabarma, ba su san abin da ake yi a garin ba. Don haka ana zaune ana ta fadanci ana hira tare da cin soyayyiyar gyaɗa mai ƙwanzo ana santin garɗin gyaɗa. Da yake babu wanda ya biyo ta layin shi ya sa ba su san me yake gudana ba. Sannan masallacin da aka yi sanarwa yana da tazara da gidan mai gari, shi ya sa saƙon gawa da rai bai same su ba. Suna nan sai ga 'yan matan nan a guje tare da wannan saurayin suna faɗin, "Ga ta nan, ga gawa nan ta taso. Kwanan keso ce, tashi ta bazamo gari." Mai gari da ke zaune a kujera an ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya jin furucin nan sai cikinsa ya ba da sautin ƙululu. Kafin ka ce mai wannan 'yan matan nan tare da saurayin sai suka nufo majalisar mai gari suna haki. Kafin a jefa musu tambaya Gwaggo ma da take biye da su, ganin ta zo fakat mai garin sai ta yanke shawarar dakatawa a wajen, saboda ta yi wa mai gari bayanin abin da yake faruwa. Ta sanar masa ita ce Gwaggo Mari, kuma ba mutuwa ta yi ba. Mai gari ganin Gwaggo ta nufo su da farin likkafani ga hanci a toshe da auduga, bai san lokacin da ya ɗauki wani ƙullin gyaɗa 'yar ₦50 ba sai gani aka yi ya kai bakinsa ya cusa har ledar, duk da ta ƙi shigewa duka, amma tsabar ruɗewa sai turawa yake yi. Ga 'yan mata da saurayin suna ta faɗin, "Ga ta nan ita ce gawar." Mai gari duk ya tsure yana shirin ba da umarnin cewa tawagar 'yan majalisar tashi su ɗauke su su shigar da shi gida, saboda yadda ya ji ba zai iya takawa ba. Amma kan ka ce kwabo ganin Gwaggo ta iso sai suka fara watsewa a guje. Wasu na yin gabas, wasu arewa, wasu kudu, wasu kuwa yamma suka dosa gadan-gadan. Hatta 'yan matan nan da saurayin ganin 'yan majalisar suna tserewa, shi ma mai garin yana ɗaga musu hannu, alamar su taimake shi, amma babu wanda ya saurare shi. Ana ta kai ta kai su ma sai suka ɗora daga inda suka tsaya, wato suka ci gaba da gudu. Ya rage daga mai gari sai Gwaggo da take ta famar yaƙi tana numfashi da baki, tunda hancin a tattoshe. Mai gari wata irin zabura da ya yi don ceton ransa sai ga shi ya hantsila daga kan kujerar, ya shiga rarrafe tamkar ƙaramin yaro. Rawanin nan nashi ya ɓungire gefe guda. Kan nan na mai gari ya bayyana a saisaye babu gashi ko kaɗan, kamar bayan kwanon silba. Dariya kike? Kun ga ita ma abin ya bata dariya. Ga babbar riga tana ta hana shi wali. Wajen rarrafe da yake amma a haka yake tafiya. Wannan ƙullin gyaɗa a bakinsa ya damƙe da haƙori. Mai gari ba gawa ba ce, Gwaggo Mari ce fa ta tsallaken can. Wallahi ni ma gudun fanfalaki ne, mijina ne ya mini fatalwa ya zo zai ɗauke ni mu tafi kabarinsa. Tana faɗa tana bin mai gari da yake rarrafe. Hawaye har sun ciko idanuwansa. Don ya san idan gawar nan ta miƙa hannu ta taɓo jikinsa suma zai yi. Don shi saboda tsoron gawa ko makara ba ya ɗauka. Iyakarsa ya yi rakiya maƙabarta, idan an binne ya dawo. Bare kuma jin ta ambaci mijinta ya mata fatalwa zai tafi da ita kabari, sai ya ji tsoron nasa ya ninku. Yana ganin babu kowa an watse an bar shi kar ma a je da gawar da fatalwar su haɗa da shi su tafi. Fitsarin da ya saki wanda har ya jiƙa wandon jagab ya haɗu da ƙasar da yake rarrafe, abin sai wanda ya gani. Gwaggo kuwa sai ta miƙa hannu ta ja rigar mai gari wai don ya tsaya ya kalle ta ko zai shaida ta, amma ina, ai kama shin da ta sai ya ƙara wutar rarrafe. Tana saka rigar kuwa sai wata sufa ya yi da gwiwarsa wacce har sai da gwiwar wandon ta yage jikin gwiwarsa ya sale. Yana shiga zauren gidansa ya saka ƙafa ya banka ƙofar, har yana buge wa Gwaggo goshi. Don tana biye da shi haka ya tashi cikin karkarwar jiki ya saka sakatar sama da ƙasa, tare da sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Cikin hanzari da jiƙaƙƙen wandonsa mai ƙasa sharɓan, ya cikin gida a guje. Matan ma na ganin mai gari a guje sai kowacce ta fara yin ta kanta, don sun san ɗan abin da ya koro mai gari guda har ya shigo a guje, to ba ƙaramin abu ba ne. Gwaggon tana miƙewa kaɗan ta hango wata kwana wacce ta sada ta da gudan Malam Ashiru, don dama daga gidanta babu nisa gidan amma kasancewarta da fit ta bauɗe hanya shi ya sa ba ta fito nan ba.
A maimakon ta yi gabas sai ta yi kudu. Cikin sauri har tana yin tuntuɓe, ta yi kwanar, don har lokacin akwai tsoro a zuciyarta, don ba ta fidda ran cewar fatalwar Malam mijinta tana biye da ita. Tana fitowa daga kwanar ta hayo layin gidan Malam. A nan ta ga tashin hankali ƙarara, wanda ba a saka masa rana, don mutane ne suna ta haɗa hanya kamar tururuwa, kowa da inda yake bi hankali tashe. Gawa da rai kowa ya yi ta kansa. Fatalu ta bazamo gari. Ta tsinkayi muryar mutane suna ta faɗin yayin da suke gudu kamar su ci da ka, don su ma sun samu sanarwar ne daga wannan masallacin da aka faɗa a lasifika, shi ya sa suka fara gudun ceton rai. Ganin Gwaggo ta shawo kwanar sai kowa ya ƙara ruɗewa. Tana zuwa daidai inda wasu matasa suke sai kawai suka tsire, don dama sanarwar da suka samu ta sanya suka fara tattara kayansu domin barin wajen. Wanda yake siyar da rake a wajen wanda aka ɗaɗɗora kan benci. Ganin Gwaggon sai samarin suka ci gaba da watsewa, mai rake kira yake yana cewa, "Ku taimaka mini da rake na kar in rasa jarin rake." Masu ɗan tausayin ne suka ɗaukar masa sandar rake ɗai-ɗai, shi ma ba a hannu ba suka ɗauka. Doki suka yi da ita, wato suka hau kan sandar raken a matsayin dokin kaya, suka fara surfa gudu. Gwaggo ma da tun da ta ji sun ambaci rake, hankalinta ya tashi don ba ta manta artabun da suka sha ɗazu ita da fatalwar mijinta ba, a kan rake. Don haka jin an ambaci rake sai ta ƙara wa gudun ta armashi ta nufi gidan Malam, domin zuwa wajen 'yar uwarta Duduwa, don ta san ko kowa ya guje ta to babu yacce za a yi 'yar uwarta ta guje ta, kuma za ta fahimci bayaninta har ma ta yi wa sauran jama'a bayanin cewa ita ba gawa ba ce. Malam Ashiru da yake kwance a kan gadon ɗakin Duduwa yana kwancen ya jiyo sanarwar da aka yi a wani masallaci kan cewa gawa tana yawo a gari. Wannan sanarwar ce ta tunasar da shi ya tuno bai rufe ƙofar gidan ba. Haka ya taso yana ɗaure da zaninsa yana tattala ƙafa don zuwa lokacin raɗaɗin wutar ya fara damunsa. Haka ya fito ya lallaɓo zai je ya rufe ɗakin. Duduwa da take tsugunne a bayi tana fitsari jin sanarwar da aka yi, ta yi saurin yin tsarki ta bazamo daga bayin a guje. Tana ɗaura zani ta kawo kai za ta shige ɗaki sai suka yi gwale da Malam da ya fito yana lalume, babu sanda a hannunsa. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ganin mata ta yi ta shigo gidan a guje sanye da farin kaya, hanci a done da auduga. Wani irin zandama ihu Duduwa ta yi tare da faɗin, "Malam, ga gawar nan ta shigo gidan nan." Malam da tun lokacin da suka yi gwale da Duduwa ta gwada masa ƙaton goshinta ya ji wani dum. Kafin ya ce wani abu sai ji ƙarar shigowar mutum daga hanyar ƙofar gidan. To da yake shi ba gani yake ba, jin furucin Duduwa na cewa ga gawa nan sai kawai ya juya cikin bin bango yana lalume zai koma inda ya fito wato ɗaki. Malam wallahi sanye take da likafani da audugar hanci. Ina ga ma har an haƙa ramin saka ta. Sabida ba ta gaji da duniyar ba ta gudu. Duduwa ta faɗa cikin karaɗinsu na tsofaffi tana shigewa ɗaki da gudu. Gwaggo kuwa da dama gadan-gadan wajensu ta taho ganin Duduwa ta shige ɗakin Malam yana bin bango da ƙafafu a tattale. Ganin shi ma zai shige ɗakin ta san kuma yana shigewa zai kulle ƙofa ba lalle kuma su saurare ta ba. Duk iya abin da za ta faɗa. Don haka taku ɗaya biyu ta yi sai ta kamo zanin da ke ɗaure a jikin Malam. Malam da yake shirin guduwa ya ji an riƙe zaninsa daga baya. Cikin faɗuwar gaba da karkarwar baki ya buɗe bakinsa zai yi magana saboda ya san dai yana tsoron mutanen ɓoye. Amma kuma wannan fa gawa aka ce, gawar ma an ce har an shirya ta har da su auduga a hanci. Kenan abokin tafiya take nema. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma tafiya ya zo shi kenan za mu yi bankwana da duniya. Ya faɗa da mugun ƙarfi don sai da ya hangama baki. Gwaggo kuwa jin furucin Malam sai ta buɗe bakinta ta ce, Malam Ashiru, wallahi ni ba gawa ba ce, mijina ne ya yi mini fatalwa yau ya zo zai ɗauke ni mu tafi. Shi ne fa ya shirya ni da likafani. Malam kuwa jin furucinta sai ya ƙara tsorata don duk wanda za a ce matar fatalwa to kuwa ai sunanta fatalwar ita ma, bare har an shirya ta. Ya san dai babu abin da ya rage sama da a ce abokin tafiya take nema su tafi. Bare kuma bugu da ƙari shi yadda ya ji muryarta tana fita a shaƙe, don bai kawo cewar hancinta da aka toshe da auduga ba ne ya sanya ake jin maganarta kamar ta hanci take yi. Ke ba kowa ba ce illa tauraruwa mai wutsiya. Wato ga Malam Ashiru tsuntsu daga sama gasasshe don kin ga ban da idanu kika damƙe mini zani. Abin da yanzu ma aka faɗa a masallaci cewar gawa ta bazo gari shine za a yaudare ni a mayar da ni fatalwa.
Ya faɗa a zuciyarsa yana ƙoƙarin fincike zanin daga hannun Gwaggo da ta kama zanin ƙaƙam babu alamar za ta saki. Malam Ashiru, Mariya ce fa yayar Duduwa. Wallahi ko iya Awai ce mahaifiyar Duduwa ba zan yarda.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki suka haihu suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.